Yawwa. To wane saƙo kake da shi?
Na'am.
Eh mana, shi ɗin da
Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin mutanen jihar Kano da na Sokoto da na Zamfara da na Jos da na Kaduna. Ni fa ban ma san wani gari nake ba, ni na ɗauka ɗan Kaduna ne. Na zauna a Kaduna shekara kusan 20 da wani abu.
Ka sha wuta kenan.
Kai.
Ka manta garin da
Ga ni dai a inda ba ma san ina nake ba ni yanzu.
To mun ga wani babur da aka ma alheri wanda Buhari ya tura maka. Wannan babur ɗin, me za ka iya cewa game da wannan kyautan mashin da aka baka?
To, ni da yanzu ga na fito rai hannun Allah, kuma ko a kashe ni ko in kashe, saboda ni yanzu da dai ana ce min Amina na Buhari. To yanzu na koma Amina na Allah, duk wanda ya ce min Amina na Buhari sai na ga iya inda wuta shi ta ƙare.
To me za biya ka?
Ka bari kawai. Da ina gidan Bala Daura a zaune. Na sa ma gidan wuta sanadiyar barowa na daga garin ki.
Kuka ce sai mai gaskiya, malafan nan ƙarya ce, kaza kaza kaza, kuka ce mai gaskiya yadda kai ta kamfen ɗin mutumin nan.
Haka nan na sa jan hulan nan, aka ce wani ɗan iska ne, dan comedy ne. Wai riƙa sa kube, na ce kuban da ake sawa a cuci al'umma da ita. Kan shugabannin kasan duk ba kube ba ne. Ba ƙara wannan ba, sun san ba mulkin su muke ba ko?
Ka sa ka bada dariya.
Madalla.
To wani kira za ka yi ga masoya Buhari da su mayar da hankali su ci gaba da tsayawa da ganin yadda aka yi, tunda an ce askin ya zo gaban goshi ya fi zafi kuma yanzu dai?
Askin ya zo gaban goshi ya fafi, wannan karan askin kilifan na da zafi. Wallahi duk ta gogoge mana goshi.
To ai dama sai an dan sha wahala ake jin daɗi, tunda yanzu an dan yi wannan, na san dai nan gaba kaɗan za a ji daɗin.
Wata wahalar kenan yanzu dai kaɗan ya rage, amma kuma dai gashi duk mun sha ƙuna. To ina ga da a kai ƙarshe gari da aka kashe mu kawai kafin mu kai ƙarshen nan.
Gaskiya. Ka yadda zaɓin kare kake ko a
Yawa.
Gaban ka abinci tun yaushe?
Rabona da abinci? An ban yanzu da kace abinci na manta me abinci. Sha za ka rabona da gari. Rabona da gari.
Da na ga da azumi kana rabon buhun shinkafa cikakke.
Yanzu duk babu, dama daga Nijar nake tsallakowa da to an rufe boda.
Nawa kake siyo ta daga Nijar buhu?
Wallahi 11,000, amma a nan ƙasar mu naira 30,000.
A da can kafin lokacin Jonathan.
Kafin lokacin Jonathan? Gaskiya ina siyan rabin buhun shinkafa a rarraba mutane ma a 3,000 3,000, wallahi da 200 nake siyan rabin buhun shinkafa.
Buhu kuma nawa?
Buhu naira 7,000 lokacin ko 6,500.
Yanzu nawa kake siyo?
Amma yanzu Allah da ikon shi shinkafa, to musan ko an canja ƙasar ba ne. Shinkafa ta koma naira 30,000 da wani abu.
To me yasa haka?
Aka ce mu ci ta gida. Muna cin ta gidan tana cire mana haƙora, duk mun koma wa saboda tsabar tsakuwa.
To baka ganin hakan zai sa likitoci su dan samu wani abu ne aka yi?
Likitocin ƙasar ma yanzu duk barin ƙasar suke, suna koma ƙasashen da aka ci gaba irin ƙasashen waje. Yanzu ma nan ka ce ba za ka kai ɗanka asibiti ba wai kan dan ama aiki mai kyau, kana zuwa ƙasar wajen za a ce maka ai ɗan Najeriya ne babban likita.
To mun ci gaba kenan, alhamdulillah.
Eh, mun ci gaba, ci gaban kanmu ba ci gaba daga shugabannin ba.
Ok. To ya yi kyau. Me saƙonka na ƙarshe?
To sakona na ƙarshe shine ina ba mutanen Najeriya haƙuri, ina musu fatan alkhairi. Idan har kuna so ku ci gaba da ci gaba da rayuwa mai daɗi cikin annashuwa da jin daɗi, to ku zaɓe ni.
To.
A matsayina na shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa za ka fito?
Shugaban ƙasar matasa, ha sai mu kashe duk, mu kashe tsofaffi tunda sun kusa mutuwa da. Tsofaffi sun kusa mutuwa.
To zuwa za su zaɓe ka yanzu, da tsofaffin da samarin, ko kuma tsofaffin kake so su zaɓe?
Su haɗu su zaɓe ni.
Sai kuma a kashe tsofaffi.
To na yi saurin faɗin za a kashe su. Ku yafe ni tsofaffi. Ku yafe ni tsofaffi.
Ƙuruciya ce ke damuna.
Ƙuruciya ce ke damuna, jini ne ya hau kaina.
To yanzu kana neman tallafi na takara ka ko kuma kawai kana da allowance ɗin komai?
Eh, a yanzu Naira ban da shi.
Naira baka da shi.
An ce maku.
Naira ban da shi. Zan yi dai kamar ta baba a wancan karo, ni ma da Allah a samu wakilai su riƙa bi ana haɗa min naira da ni naira 50 50 ma.
An ce
50.
Me za ka yi da ita?
Eh, takara zan yi da ita. Takara zan yi da ita.
Naira ɗaya 50.
Naira 50 50.
To a account number za ka bayar a samu?
Eh, zan ba da account number.
Eh.
To me account number ɗin?
Account number? Eh, in ba da
Amma guda biyar ake bayarwa, su masu saurara sun san ragowa.
Eh.
Yau.
Account number akwai, to kar in ba da ta gaskiya a je a min hakin.
Ko?
A tallafi ba za a
Kaga faɗi BVN ɗinka kawai ya fi sauƙi.
Account number shine 080 69 55 05.
Wannan ai lambar waya ce.
Wallahi number waya, number banki ne, Access Bank.
To To zero.
Access Bank ko?
080 69 55 17 5.
To ka san kwanakin baya mawaƙi ya sha kuɗi ta wannan ɓangaren lamba. Kuma wani mawaƙi ma mai ban annabi ya ce a bashi, amma kuma yanzu ba mu ga waƙoƙin sun fara fita ba. To kai kuma kan ka zo da wani sabon salo, kai ma ka sha mutanen mu basil.
A ni za su shi yasa na ce naira 50 50. A samu wakilai dan Allah wanda suke tsakani da Allah. Kowace jiha na da wakili, duk da ban san wani waye wakilin ba. A haɗa, idan an haɗa
Kai ne ka ji alacci ne wakilin ka.
Da an haɗa sai ga 10,000, dan 10,000 10,000 ne ke shiga account.
Da ka ji
Yawwa.
Da ka ji alacci ne wakilin ka.
A taimaka.
To waye wakilin ka a Kano?
Yawwa, tunda na ga
Ka bawa mai wannan, tunda ana zuwa kallafin mai bana bakwai wakilci. Ka bashi shugaban mai bana bakwai.
Wakili na
Ka bashi koya?
Na ba Don Ahmad wakili na a garin Kano.
Shi ne mai
Ya yi ma bayani kuma a cikin ina, a bana bakwai ko a ina?
A Izzar So.
A inda su.
A Izzar So.
Dan ya fi bana.
Sannan akwai wani suna da naga ana amfani da shi, inda zaka nemi mulki ko ka bi ta bayan wannan suna zaka iya ci. Dole zaka ci. To ni zan fito takara da sunan Aminu Bukari. Bukari. Eh, Aminu Bukari. Kawai ko?
Ko ba kuma kai kana
To kai kan baka saka ka taka sawun barawo fa.
A ni ina da gaskiya. Ina da gaskiya. Shi ma ce ina da gaskiya, ni ma ina da gaskiya. Ina da gaskiya.
Eh, a sa ma nawa nawa, naira nawa?
50 50.
Kowa?
Kowa. Mutanen Najeriya. A taimake ni.
Wanda banki?
Na daɗe ina neman mulkin nan a zuciyata, ban bayyana ba ne sai yau.
To wanda banki?
Wani taimako za ka yi mana?
Eh, zan taimake ni ma insha Allah zan taimake ku. Zan yi ƙoƙari in gana an so manyan mukamai da ke kudu zuwa arewa. Su kuma ko da ke mu ci gaba muke so da zaman lafiya.
To ta wacce hanya za ka magance masu kidnapping, yadda ake ɗaukar mutum a ce sai ya biya dubunnai ɗaruruwa ko
Zan magance kidnapping ta hanyoyi da dama.
Ta wacce
Insha Allah zan kira su gaba, ni ba zan kashe su ba, zan kira su in ba su ayyukan yi. Zan kira su in ba su ayyukan yi saboda su bari. Don su ma na san talauci ne dama ke damun su.
To ta ya za ka nemo su?
Eh? To, za mu bi daji daji ne.
Kai za ka fi kosawa.
Ko mu kira su dan Allah ta social media su zo, saboda na san suna son Allah, kuma duk mutumin Allah aka ce mai dan Allah zai fito, ko ba haka bane?
Eh.
Suna ƙaunar Annabi Muhammad tunda madalla, ko ba haka bane?
Gaskiya ka cancanci shugaba.
To masu tada bama-bamai kuma su ta yara?
Masu tada bama bama yanzu dai bam ya daina tashi. Dama muna ganin bam a ƙasar waje, a kudu, a ina ne, yanzu ya zo arewa. Kwanakin baya can wani lokaci da aka yi wani mulki ya zo baya, mu a gaban mu bam ya tashi ya cire ma dan sanda kafa.
Kuma kun kama wani kace?
An buga har da bam da gudu, billahi da ya fita daga motar shi ya taka a guje sauka, bom ya tashi.